Asiri ne na neman wata kujera a wani guri. Asiri ne na neman kujera. Eh, ta iya yiwuwa a kamfaninku kana so a baka wani matsayi na MD ko akawunta ko shugaban kamfani ko wani guri, ko a banki da kake aiki, ko a kasuwar da kake aiki, ko a shago, ko a gareji, ko a kasuwancinku da kake yi, ko a wata masarauta, ko a wani guri da ake mulki, ko a ɓangaren siyasa, ko a ɓangaren sarauta, ko a ɓangaren kamfani ko kasuwa ko wata ma'aikata. Duk inda kake a rayuwa kana so ya zamana ka samu wata kujera, wani matsayi a wannan gurin. Eh, hatta a siyasance za ka ga akwai mutanen da za su tura siyasa, su yi ta kamfen, su dinga gwagwarmaya suna artabu, sai an ci zaɓe sai a manta da su. Sai kuma shekara ta dawo bayan shekaru 4 sai an ƙara takara kuma su zo su ƙara tura wannan mota ta siyasa. To duk inda kake a rayuwa, in dai kana so ka mallaki wata kujera a wannan matsayin da kake, a wannan gurin da kake, to ga asiri na mallakar matsayi, na mallakar kujera a wani guri, ko a kamfani, ko a siyasa, ko a wani guri daban. To wannan asiri ne na musamman gaskiya wanda yake mai ƙarfi. Mun yi shi, mun ba da, an yi, mun ƙara yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoya mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Tanzania, Zimbabwe, mutanen Guinea, Faransa, Qatar da sauran Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai mutanen ƙasar Congo. Eh, muna godiya sosai sosai musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa da manyan asirai gingima gingima, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman kujera, na neman wani matsayi a wani guri, ko a shagon da kake aiki, ko a gidan da kake aiki, ko a kamfanin da kake aiki, ko a wata masana'anta da kake aiki, ko kuma a siyasance ko a sarautance. Duk inda ka tsinci kanka a rayuwa kana so ka samu wani tagomashi na wani babban matsayi, na wani babban al'amari a gurin da kake, to ga asirin da ya kamata ka tsaya, ka daure, ka jajirce, ka aikata shi, ko kuma ka samu wani wanda ka yarda da shi a kusa da kai, a garinku, a ƙasarku ko a wani guri, ka sa shi ya yi ma wannan asiri mai albarka. Ana samun macen ɗawisu, eh, ɗawisa kenan. Ana samun ɗawisu wacce take da 'ya'ya. Yauwa, to za a karanta Yasin, ake karanta ta ƙafa 129, ana tofawa a ruwa, sai a ba wannan ɗawisa ta shanye da ita da 'ya'yanta. Sai a kama wannan macen ɗawisu, in ta shanye wannan ruwan tofi na Yasin 129, sai a yanka wannan ɗawisu, sai a gasa naman, sai a sadaukar da shi ga mutum 82. Yauwa, in aka sadaukar da shi gurin mutum 82, yauwa, to sai a zo a ƙara karanta wannan Yasin ƙafa 129, sai ka kira sunan shugaban gurin da kake so ya baka wannan kujera. Yauwa, sai ka kira sunan shi sau 82. To fa magana ta ƙare. In dai kujera ce ka riga ka samu cikin sauƙi.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna
ƙararrawa ta yadda za ku ringa.